Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rahotanni daga yankin arewa maso gabashin Najeriya na cewar an sake samun wata fashewar bom a cikin birnin Maiduguri akan hanyar da ta tashi daga babban birnin jihar ta Borno zuwa Dambuwa. Bayanai sun ce akalla mutane huɗu ne suka mutu yayin da wasu 10 suka jikkata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, Kenneth Dasu, ya yi wa wakilinmu Bilyaminu Yusuf ƙarin bayani.
A yau 25 na watan Jun a cikin shekara nan, da misalin ƙarfe 12 ɗin rana da minti 30, mun samu labari akwai ita wata mota Isuzu pickup wanda ta tashi daga garin Dambuwa zuwa Maiduguri, wanda ta iso gari a Konduga mai suna Komala, wanda ta hau kan wani na'urorin fashewa wanda ake zargi cewa 'yan Boko Haram da ISWAP suka sa. So sanadiyar haka mun rasa ran mutane guda huɗu da kuma akwai wanda suka ji ciwo guda 10. Akwai DPO namu na Konduga Division wanda tare da sauran jami'an tsaro an yi ƙoƙari an samu an je wannan waje an keɓe, kuma an kai wanda suka ji ciwo asibiti. Da kuma ita kwamishinan 'yan sanda na jihar Borno, CP Nasiru Abdulmajid, ya ba da umarni ma 'yan sanda kan cewa ɗau mataki da kuma a yi bincike cikin me ya faru cikin wannan labarin.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, Kenneth Dasu kenan. To a jihar Zamfara da ke shiya arewa maso yammacin Najeriya kuwa, mazauna ƙauyukan da ke ƙaramar hukumar Bukuyum sun bayyana yadda suka hango gawawwaki da gulbi ya ɗauko bayan da 'yan ta'adda da suke ƙara zafafa kai hare-haren kisan mutane a yankin. Wasu mazauna yankin sun tabbatar da yadda 'yan ta'addan ke yi wa mutane kisan rashin tausayi, abin da ya tilasta mutane barin ƙauyukansu. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto.
An share shekaru da dama da mazauna wannan yankuna na Zamfara ta Yamma, musamman Bukuyum, suka kasance cikin halin rashin kwanciyar hankali sakamakon yadda 'yan ta'addan ke musu kisa na babu gaira babu dalili. Na baya bayan nan da ya auku shine wanda suka tada ƙauyukan da suka hada da Rafin Maiki da Ruwan Rana da Ruwan Jima da Yashi da Gasa Fula da Kurfar Danya da kuma Adabka. Wannan malami ya buƙaci a sa kai sunansa.
Wallahi 'yan ta'addan nan sun shigo sama ga mashin 130 ne. Wallahi kusan duk ƙauyen da a wajen sun mamaye shi. Saboda wancan sati sun shigo da mashin kusan 150, sun tarwatsa ƙauye sama ga ƙauye 30. Yanzu haka duk waɗannan garuruwan wasu na Bukun, wasu na Nasara Burkullo, wasu sun garza yanka.
Domin sun kashe mutane, sun raunata, yanzu haka mutane ga suna ana ɗaukowa ana kawowa asibitin Bukuyum.
Ko jiya ma sun hallaka wasu mutane da aka hango gawawwakinsu na bin ruwa a gulbi.
Wallahi tallahi yanzu ga gawawwaki nan wasu sun biyo ruwa ana ta ɗaukowa, don har bakin gulbi suka cimma mutane sai su hannu. Waɗanda adda sauran rayuwa su ne aka ɗaukowa a yi asibiti.
Ahmad Dan Manga shine mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin tsaro, ya kuma tabbatar da harin, sai dai ya ce ba su kammala tantance yawan mutane da 'yan ta'addan suka kashe ba.
Kuma maganar da muke da kai shine na ce ma akwai jami'an masu hudda da jiragen nan muna tare da su yanzu haka. In dai ɓangaren Bukuyum ne yanzu, idan muka ce ma ga mutunan da aka kashe, to wallahi sai dai mu ce mun yi magana da ba daidai ba.
Masu lura da al'amura dai na ganin dama 'yan ta'addan na fakewa ne da damina don zafafa kai hare-haren kisan mutane da kuma hana noma. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce zuwa rana 23 ga wannan wata da muke ciki, ƙungiyoyi 110 ne suka gabatar musu da buƙatar a yi musu rajistar zama jam'iyyun siyasa gabanin babban zaɓen ƙasar na shekarar 2027 da ke tafe. A lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron zango na biyu na manema labarai da hukumar ta shirya Abuja, ya ce suna nan suna nazarin bukatun ƙungiyoyin bisa dokoki da ka'idojin da hukuma ta shimfiɗa. A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta sanar da wani wato ta samar da wani shafi na musamman da jama'a za su gabatar da ƙorafinsu don ganin gwamnatin sojin ƙasar ta saki ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya Musa Tchangari. Kimanin watanni 7 kenan Tchangari ke tsare a hannun hukumomin gwamnatin Nijar, kuma an hana lauyoyi da iyalinsu ganawa da shi. Shekara guda bayan ɓacewar ɗan jarida Serge a Burkina Faso, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa RSF ta yi Allah wadai da shirin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi kan lamarin. Ƙungiyar ta RSF dai ta ce ta bayyana matsayarta ce a cikin wata wasiƙa da ta aikewa jakadan Burkina Faso a Senegal.
A cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce lokuta da dama ta sha neman jin ta halin da ake ciki game da ɗan jaridan daga hukumomin ƙasar, amma kuma sai dai gwamnati tana yin burus da buƙatar ta. Tokar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Zanga-zangar tunawa da waɗanda wato da wadda ta faru a bara da nuna ƙiyayya ga wasu manufofin gwamnati kan ƙarin kuɗin haraji ya juye zuwa ta juye zuwa tarzoma, inda akalla mutane takwas suka mutu yayin da wasu sama da 400 kuma suka jikkata, ciki har da 67 da suka samu mummunan rauni. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai sun ce a makamanciyar zanga-zangar da ta faru a bara, mutane 60 ne suka kwanta dama duk sanadiyar harbin da jami'an tsaro suka yi musu, matakin da ya harzika matasa suka farwa majalisar dokokin ƙasar a ranar 25 ga watan Yuli. Bayanai sun ce dubban mutane, ciki har da iyalan waɗanda suka mutu a zanga-zangar bara, sun kwarara akan tituna don tattakin tunawa da wannan bakar rana. Sai dai kuma kafin ka ce kwabo, matakin nasu ya koma tarzoma da lalata kayan gwamnati da kuma jifan jami'an tsaro, lamarin da ya sanya suka fara harbin mutane. Cikin wake-waken da masu zanga-zangar ke yi, ciki har da buƙatar shugaban ƙasar William Ruto ya sauka daga mukaminsa. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa wannan zanga-zanga mutane 300 ne suka game da harbin jami'an tsaro, kuma 67 daga cikinsu na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Zuwa yanzu dai gwamnatin ƙasar ta haramta wa gidajen talabijin da shafukan sada zumunta yaɗa yadda zanga-zangar ke tafiya kai tsaye, sakamakon yadda arangama ke muni tsakanin mutane da 'yan sanda.
Wani babban jami'in jam'iyyar RHDP ta shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya ce mutane huɗu sun mutu a turmutsutsun da aka samu a lokacin da suke gudanar da gangami a ƙarshen mako. Rahotanni sun nuna cewar kimanin mutane 60,000 ne suka halarci gangamin da aka gudanar a ranar Lahadin da ta gabata da ya wato da ya gudana a babban birnin ƙasar Abidjan. Shugaba Ouattara ya yi amfani da damar wajen sanar da magoya bayansa cewa nan da 'yan kwanaki masu zuwa zai sanar da su matsayarsa ko zai sake tsayawa takara a zaɓen da za a yi a watan Oktoba mai zuwa. Tokar da ya shafa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yau ake cika shekaru 80 da rattaba hannu kan yarjejeniyar da ta samar da Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudanar a birnin San Francisco na Amurka a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 1945, kafin majalisar ta kafu domin fara aiki a watan Oktoban wannan shekarar. Bikin cika shekaru 80 ɗin dai na zuwa ne daidai lokacin da majalisar mai wakilai 193 ke fuskantar ƙalubale da dama waɗanda suka hada da koma wato makomarta da kuma ci gaban tasirin ta baki ɗaya. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
A shekarun baya, majalisar ta taka gagarumar rawa wajen sasantawa da kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen duniya, amma kuma tun bayan yaƙin cacar baka sai ta fara samun koma baya, cikin har da kisan kare dangin da aka gani a Rwanda da kuma yaƙin ƙasar Iraki. A koda yaushe aka samu wani babban tashin hankali a duniya, wasu masana kan duba rawar da majalisar ke takawa da kuma ci gaban tasirin ta ko kuma akasin haka. Wasu masana na bayyana cewa rarrabuwar kawunan da ake samu a tsakanin waɗannan manyan ƙasashe biyar da ke kwamitin sulhu na matuƙar tasiri wajen nuna gibin da ake samu wajen aikin majalisar da kuma rawar da take takawa wajen warware rikicin duniya. Matsalar baya-bayan nan da aka gani wadda majalisar ta kasa magance shi shine yaƙin Gaza, wanda aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa, baya ga yaƙin Ukraine da kuma Sudan da ke ci gaba da gudana. Sai dai duk da waɗannan matsaloli, sakatare janar Antonio Guterres ya bayyana cewa har yanzu ana buƙatar ci gaba da wanzuwar majalisar, wadda yanzu haka take fama da matsalar kuɗaɗen gudanar da ayyukanta, abin da ya kai ga sanya ta bayyana shirin sallamar ma'aikata da kuma rage ayyukan da take gudanarwa a
Labarin wasanni kenan kai tsaye, kuma ga Ahmad Abba ya shigo. Barka da safiya.
Sun da ƙoƙari ka misali.
Na.
To ka san ana ci gaba da fafata wasannin neman cin kofin duniya na kungiyoyi ba?
Na.
Wanda yanzu an kai yau ne za a karkare Matakin rukuni.
matakin rukuni. Haka.
To Borussia Dortmund ta tsallaka zuwa zagayen 'yan 16 na gasar cin kofin duniyar kamar yadda muka bayyana, bayan doke Ulsan HD da ci ɗaya mai ban haushi a wasan da suka fafata jiya Laraba.
Na.
Ƙwallo ɗaya tilo kenan da Daniel Svensson ya zura tun kafin hutun rabin lokaci ta baiwa Dortmund ɗin nasara. Nasarar Dortmund dai ta biyu a jere bayan shan kashi a hannun Mamelodi Sundowns da ci 4-3 a ranar Asabar.
A wasan da 'yan kallo sama da 8,000 kawai ne suka kalla, ciki har da mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance da kuma shugaban FIFA Gianni wato Infantino. To Dortmund ta tsallaka zuwa zagayen ƙungiyoyi 16 ne a matsayin wadda ta yi nasara kenan a rukunin F, a matsayin na ɗaya kenan a rukunin Fa, yayin da Fluminense ta bi ta baya a matsayi na biyu bayan ta riƙe wato Sundown a wasan da suka buga babu ci a Miami. To Liam Delap kuwa ya zura ƙwallonsa ta farko a Chelsea a wasan da suka doke zakarun Tunisia Esperance da ci 3-0 a ranar Talata, wanda ya kai su suma zuwa zagayen 'yan 16 na gasar cin kofin duniyar ta ƙungiyoyi. Tosin Adarabioyo da Delap ɗin sun ci wa Chelsea ƙwallo biyu ne a ƙarin lokaci dab da tafiya hutu rabin lokaci da aka buga cikin yanayin zafin rana kenan a Philadelphia. Wato bayan hutu rabin lokaci ana dab da karkare wasa, wato Tyrique George ya kara na uku a gaban magoya baya 32,937.
Wannan wasan ba laifi an kalla Idan aka duba wanda na Dortmund da aka ce 8,000.
sosai. An kalla. To da wannan mataki Chelsea ta tsallaka kenan a matsayi ita ce ta biyu kenan a wannan rukuni na da bayan ƙungiyar Brazil, yayin da aka fitar da Esperance ɗin daga wannan gasa. To an fitar da Kylian Mbappe cikin tawagar Real Madrid a wasan su na ƙarshe kenan na rukuni a gasar cin kofin duniyar wanda yau za a fafata tsakanin su da Red Bull Salzburg, duk da cewa ya dawo atisaye bayan jinya da ya yi.
Haka.
To tauraron ɗan wasan Faransan bai shiga jerin 'yan wasa 23 da koci Xabi Alonso ya bayyana su ba, inda ƙungiyoyin biyu ke neman gurbi zuwa zagaye na 'yan 16 a wasan da za su fafata a Philadelphia. Mbappe ya koma atisaye jiya Laraba bayan Real ɗin ta buga wasannin ta biyu ba tare da shi ba.
To muna godiya Ahmad Abu, in ka dawo an jima ka mana wasu ƙarin bayani.
To madalla.
Yau ake cika shekaru 80 da rattaba hannu kan yarjejeniyar da ta samar da Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudana a birnin San Francisco da ke Amurka a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 1945, kafin majalisar ta kafu domin fara aiki a watan Oktoban wannan shekarar. Bikin cika shekaru 80 ɗin na zuwa ne daidai lokacin da majalisar mai wakilai 193 ke fuskantar ƙalubale da dama waɗanda suka hada da makomarta da kuma ci gaban tasirin ta baki ɗaya. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Iran, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Ambasada Abubakar Cika, ko me zaka ce akan waɗannan shekaru 80 na Majalisar Ɗinkin Duniya?
To bisa gaskiya, a duk abin da an ka shekara 80 ana yi, dole akwai abubuwa waɗanda ya zan ake ganin an yi nasara a kansu, kuma akwai wasu abubuwa waɗanda ya zan ake buƙatar gyara gare su. A lokacin da an ka kafa wannan ƙungiya ko Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yi rawar gani gwargwado har dai wajen sasanta rikita tsakanin ƙasashe da ƙasashe tun ba gada yaƙin duniya na biyu ba. Sannan kuma akwai sulhu waɗanda ya zanta tsakanin ƙasashe da ƙasashe. Sannan kuma akwai 'yancin kai waɗanda ya zama Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka na wajen samun wasu ƙasashe irin su Afirkan, ƙasashen Afirka da ƙasashen Asia da ya zan sun kai ruwa sun kai tsaki wajen samun su 'yancin kai. Kuma sun yi ruwa ƙwarai da gaske wajen irin kai ƙarshe na launin fata har dai irin South Africa. Sannan kuma ta yi ƙoƙari wajen sasanta rikita tsakanin ƙasa da ƙasa, sannan tsakanin kuma al'umma na ƙasashe, har dai irin yaƙin basasa wanda ya zama yake faruwa tsakanin al'umma ƙasa da ƙasa, har dai irin su Sudan, irin su Afghanistan, irin hammanan gare mu Najeriya lokacin da mun kai yaƙin basasa. To amma bisa gaskiya mutane da yawa suna ganin kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Me yasa ka ce haka?
To abin da yasa yanzu kaga akwai a na ɗai akwai zalunci bisa ga tahiyar da ita ainihin kanta Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda yanzu misali tun daga waɗannan wanda ke bisa ga kujerar naki, in ka diba yawan su gaba ɗai su nawa ne in ka diba yawan al'umman mutanen duniya? Ya dace yau a ce irin Indiya wadda ya zan ainihin jama'a waɗanda a cikinta ya hidu waɗanda a cikin yammacin duniya. Ya dace a ce yau irin Afirka baƙar fata babu ko guda cikin wannan majalisa wadda ya bisa kujerar naki? To irin waɗannan abubuwa Suna cikin abin da ya zan mutane suka ganin kasawa da ya zan shekara da shekaru ana waƙe, ana cewa za a yi, za a yi, har yanzu ba a yi kuma babu rana.
Kana ganin ana iya yi wa majalisar garan bawul domin ganin ta dawo da karsashinta kamar yadda aka santa a baya?
Eh to, bisa gaskiya abu ne bai wuya, amma kuma yanzu da ya zan kowane ƙasa ta duniya ba wadda ba ta san incin kanta ba. In dai a zauna ne a yi magana bisa gaskiya tsakanin da Allah ana iya yi. Amma kuma ya danganta bisa ga abubuwan da ka tasowa yanzu. Don yanzu kaga waɗannan wanda an kai shekaran jiya, wanda aka kare jiya tsakanin Iran da Isra'ila. Yana cikin abin da ya zan yanzu ya canza siyasar duniya. Can da ana ganin cewa Isra'ila ta kai cewa babu wata ƙasa wadda ka iya tunkara, to yanzu ga Iran ta yi. Sannan yanzu ga Koriya nan ta taso. Duk abin da ya sa an kasa kima Iran shi zai sa a kasa kima North Korea. To irin waɗannan abubuwa yanzu ko majalisa an ka tafi wajen Assembly, ƙananan ƙasashe yanzu ka bari ka ga irin maganganun za su ɗora faɗa waɗannan manyan ƙasashe. Don haka ina ganin with time waɗannan abubuwa za su zan tarihi.
Ambasada Abubakar Cika, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Na gode ƙwarai da su, Malam Bashir.